Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako domin tattauna muhimman batutuwan da suka taso a nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Shirin dai manufarsa feɗe gaskiya ko ɗacinta. A yau shirin ma zai sake tattauna wasu muhimman batutuwa da suka taso a nan cikin gida Najeriya, waɗanda suka hada da maganar ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin Najeriya ta ba da sanarwa ƙarƙashin ma'aikatar kula da man fetur ta ƙasa, da kuma ƙarin kuɗin wutar lantarki, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwan da idan akwai wani abun da ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya a makon da ya gabata, shine batutuwan ƙarin kuɗin wutar lantarki da kuma ƙarin kuɗin man fetur, wanda har yanzu suke ci gaba da janyo cece kuce a tsakanin al'ummomin Najeriya. Kamar yadda masu kallonmu suke biye da al'amura, mutanen Najeriya na ci gaba da nuna damuwa da kuma baƙin cikinsu, musamman dangane da ƙarin farashin wa'annan muhimman abubuwan ga rayuwar al'umma, musamman idan aka yi la'akari da halin da 'yan Najeriya suke ciki na ƙangin talauci da rashin abinci da rashin tsaro da kuma maganar cututtuka da ke kisan bil'adama ba dare ba rana, bayan kuma ƙangin tauyewar da cutar coronavirus, wato COVID-19, ta yi ma al'ummar ƙasar nan, da ma tsadar farashin kayan abinci. Bisa ga wannan ne muka ga ya dace mu tattauna wa'annan muhimman batutuwan, kuma kamar kullum na sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa wa'annan muhimman batutuwa. Kamar kullum ina tare da shugaban wannan tashar gidan talabijin, Malam Ibrahim Dosara, da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malamai, sannun ku da zuwa.
Barka da Malam Ɗahiru.
Masu kallon mu dai, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamar yadda na faɗi dai, batutuwan mu guda biyu ne waɗanda kuma dukkaninsu sun shafi rayuwar al'ummar Najeriya. A don haka ne muka ga ya dace wakilanmu su zagaya mana a lungu da saƙo na wannan jiha domin su jiyo mana ra'ayin jama'a dangane da waɗannan muhimman batutuwan waɗanda, kamar yadda na faɗi, suka jawo cece kuce. Wakilan namu kuma sun zagaya sun kalato mana ra'ayoyin jama'a. Kamun mu soma wannan shirin, bari mu ba ku dama ku ji kaɗan daga cikin abin da jama'a ke faɗi dangane da ƙarin wutar lantarki da kuma ƙarin kuɗin man fetur.
To gaskiya wanga ƙarin mai da ya samu wasu sun dan akwai abubuwa dai da yawa waɗanda misali kawai fasinjoji talakawa babu kuɗi, inda aka zuwa ₦500 yanzu an ƙara shi ya zama 600. Sokoto 1200 yanzu an mai da ita 2000 misali. To kin ga duk waɗanga abubuwa ne. Akwai lokacin da wasu ka zuwa nan mutum bai ma da kuɗin mota, misali direba ne zai taimaka ya sa shi cikin motar nan ba tare da kuɗi ba, saboda ita haraka ce wadda baya ce goya marayu, misali bayan uwa ce. To ƙarin man nan dai mu ba mu ji daɗi ne ba, tsakanin da Allah, matsayin mu na talaka ba a kyautata mana ba.
To ƙarin ya cin mana bagatatan, abu ne wanda yake ko ka so ko baka so baka za ka yi amfani da price tunda baka isa ka canza ba. Shine gaskiyar magana.
To wani tasiri wannan ƙarin man zai ga sana'ar ka?
Babu wani tasiri da zai tsakanin da Allah, babu wani tasiri in bacin ta koma a gidan jere kan talaka. To muna kira ga su waɗanda abun ya shaha, mahukunta, gwamnatin tarayya da duk wanda ma abun ya shaha, da a duba a kula da matsalolin da su talaka suke ciki.
Wannan ƙarin mai ya sami mu bakatatan, kuma a gaskiya ba a yi mana adalci ba. Ya kamata idan za a ƙara a sanar da mu. To a gaskiya shi ya nuna yanzu Najeriya mu ba mu da yanci, duk abin da shugabanni na ga dama shine suke yi da muwa. Ke gare yanzu a matsayin mu na direboba, mu ji da ma'aikata, mu ji da fasinja. Yanzu fasinja duk inda zaka je ka iske gate na ma'aikata, inda kake ba ma'aikaci ₦20, ₦50 zaka ba shi. Ke ga farashi ya ƙaru kenan. Inda kake ɗauka 500 yanzu ya koma 600, kuma hankuri ne muke yi, saboda zaka sha mai 2,500 ya kai ka Mahara, yanzu dole sai ka sha man 3,000. Idan ka ce ka bi haka nan, dole ba abin da zaka samu. Haka Sokoto, idan zaka sha man 5,000 sai ka sha man 6,500.
Idan za ka je Birnin Kebbi za ka sha man 10,000, yanzu sai ka sha full tank sai ka sha man 12,000. Komi ya ƙaru.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, ana cikin damuwa, kuma muna tabbacin cewa gwamnati tana ganin abin da yake faruwa, ko ba gaskiya ba? Yanzu tafiya kuɗin mota da nawa muke biya mu je Sokoto? ₦1,000 muke biya, amma yanzu 2,000 ake kai mu saboda tashin mai. Tashin mai ya sa komai ya ƙaru, ya sa mutane cikin garari. Gaskiya mutane suna cikin kunci. Da za a taimaka a diba wa mutane, da an samu maslaha.
To, gaskiya dai ba mu ji daɗin karin kuɗin ba, saboda ya shafe mu kuma ya shafi kwastomomin mu. In fact, ya shafe mu da yawa, saboda da mukan photocopy ₦500 kuma mukan typing akan 88 naira per page, amma saboda karin kuɗin da an ka yi ya sa mun dawo da photocopy ₦10 10, sannan typing one per page mun dawo da shi ₦100, wanda da ba aka muke shi ba. To, as a result of cewa mun kara farashi na photocopy, for example, wanda muke biyar biyar da, yanzu mun mai da shi ₦10 10, mutane mun rage, kwastomomin sun rage.
Yanzu a ce iri na, ko kuma a ce nawa minimum wage ke ga kowane mai ansa albashi, a ce a wata za a rubuto ma ₦7,000, 6,000, 5,000, me rage albashin ka? Sannan ga abubuwan ƙara rayuwa, abubuwan masarufi sun ƙaru. Masara tiya ₦600, dawa tiya ₦600, wake tiya naira, gero tiya ₦600. Sai ka lissafa man nawa ya rage albashin ka, sannan nawa za ka ci da kai da iyalin ka ko kai a ƙarshen wata. Gaskiya wannan ƙarin ci
Wutar lantarki da ba saboda ƙarin ta yi zai samu mutane su cikin wani hali don ba da wani muhimmi, amma muhimmancin shi guda ta ce ta rage ma talaka kuɗi cikin halin da ake ciki, shi an muhimmi, amma ba ƙarin kuɗi ba. In tana ta diba nan wajen, ta kamata ta diba talaka yanzu na cikin wani ƙarin layi, to ta kamata ta ce ta rage ma talaka kuɗin wutar lantarki, ba ta yi mai ƙari ba, shi an muhimmi, amma ƙarin kuɗi gare ta ba muhimmi ba ne.
Mutum ya ɗauka albashi ko yana ɗauka albashi 30,000, an sa kuɗin wuta 7,000, 6,000, 5,000, yanzu ya biya kuɗin wuta wata. Sannan kuma akalla yanzu abinci, tiya shinkafa ta kama 15, 1,500. Sannan kuma masara ta kama 500 tiya guda, 600 tiya guda. Kin gani, dole ne mutum ko yana da halin abu yanzu, saboda wanga abu da ya shigo, dole ne mutum shiga cikin wani hali na ganin cewa ga wani kuma ga harkar iyali kenan. Ya kamata ce gwamnati ta duba mana, ta tausaya mana. Ba muna mun tilas ba ne, kuma muna magana don mu shiga cikin rayuwarta, ba haka ba ne. Muna yin roƙon arziki ne domin ta duba mana halin ciki.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga kallon ra'ayin al'ummar jihar Zamfara akan waɗannan muhimman batutuwa. Malam Abubakar da masu kallon mu dai, Malam Ibrahim, kun ji abin da al'umma ke faɗi dangane da musamman ƙarin kuɗin wutar lantarki da ma ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya. Bari in fara da Malam Abubakar. Wani sharhi za ka yi mana musamman dangane da ƙarin kuɗin man fetur da wutar lantarki a Najeriya? Bari mu fara da wutar lantarki.
To madalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Man Dahiru, kaga ka ji dai kamar masu kallon mu yadda muka kalli wannan bayanai na mutane wanda aka je aka ɗauko. Kowa ya nuna ɓacin ran shi da wannan hali da ake ciki. Wannan abu ne wanda yanzu haka, kamar yadda ka faɗi a gabatarwanka, muna cikin mawuyacin hali. Idan aka shigo da wani abu sabo wanda zai ƙara matsa ma ɗan adam ko kuma ɗan Najeriya a yanzu, hankali zai ƙara tashi. To, kamar batun wutar lantarki, an daɗe ana maganan sai an yi ƙari, sai an yi ƙari. Kakka manta da NEPA muke, kafin NEPA an yi ECN, wato cikin 1960 da zuwa da 70 haka har aka koma NEPA. Wannan canje-canjen da ake yi domin a inganta wayannan wuraren ne. To, daga ƙarshe a gwamnatin Obasanjo aka zo aka yi shawarar cewa to a saida ma mutane waɗanda za su iya gudanar da harkokin wannan ma'aikata ta gwamnati. Shi ne aka ba da wayannan abubuwa da wayannan ma'aikatun da ake kira disco, wato distribution companies kenan. Su aikin su Su za su riƙa rarraba wutar lantarkin a cikin ƙasa.
wutar lantarki Mabukata.
To a farko-farkon wannan shekara, wato wajejen watan Afrilu kenan, akwai batu da aka kawo a majalisar tarayya, aka ce ya kamata a yi ƙarin wuta, wanda hukuma kula da ƙayyade amfani da wuta da kuɗin da yadda masu amfani da wuta za su iya, inda za su iya kai kokensu ko kuma jin daɗinsu, wato National Electricity Regulatory Commission kenan. Ita ta kai wannan buƙata ga majalisa cewa ya kamata a ƙara kuɗin wuta domin bukatun da ke da akwai. Majalisa lokacin ta ce ba za ta amince ba ne, domin su 'yan majalisan suna ganin, kakkamance lokacin ne muke farko-farkon COVID a nan ƙasan. To shine sai aka ce to kada a yi wannan abu a yanzu, a ɗan sauƙaƙe. Akwai lokacin da ma, in baka mance ba, ha ake cewa to a bari a ma rage wa mutane. Har akwai lokacin da aka ce wata 2 ko 3 waɗanda ke tafe daga wannan lokacin kada ma a biya kuɗin wuta samsam. Wato ana nufin cikin sauƙi da ake sa a kawo wa al'ummar Najeriya kenan akan biyan kuɗin wuta, tunda ana maganan babu abinci ko kuma abubuwa sun yi tsada. Idan aka kawo wa'annan, aka ɗauki wa'annan matakai, za a ɗan samu sauƙin. To ko wannan lokacin ma ba a yi wannan ba. Na san mun yi wannan zama akan wannan batu na goge shafe wa mutane kuɗin wata 2, wata 3 wanda ba a yi ba. To wannan shi ne ya kawo mu har zuwa yanzu. A halin da ake ciki kafin wannan ƙarin da ake magana, kowane kilowatt, ban san ma'aunin da shi ma'aunin da 'yan harkan wutan nan suke amfani da shi kenan, kilowatt ne.
Wannan sai Malam Ibrahim Dosara ya kare mana bayani game da
kila in yana yawa. To kowane
kilowatt na wuta.
To wato ma'aunin wuta ke.
Ma'aunin, eh. To kowane kilowatt guda ana sayan shi ne, yana tafiya ne zai ba da wuta kamar na awa ɗaya, kilowatt ɗaya. Ana sayan shi ne akan naira 30 da kobo 23 kafin wannan maganan ƙarin ta taso. To ƙarin da ake son a yi shine a sa abin ya ninka, kamar wato kashi 100 kenan za a yi ƙarin. To amma in kai ma lissafi ma ya wuce kashi 100, domin abin da aka maida shi shine za a riƙa sayan shi ne akan naira 62 da kobo 33. Ka gani ya ninke, ya fi kashi 100 ƙarin da aka yi.
ya tunda an ce Kashi 100 ne, to 60 zai tsaya.
Yawwa.
To yanzu har da biyu.
Yawwa, to wannan abu kuwa shine wanda yanzu haka wannan ma'aikata ta ɗauka ta gaya wa 'yan disco ɗin cewa a koma da wannan daga 1 ga watan nan na Satumba da muke ciki. To yanzu haka idan ka san 'yan kamfanin wutan nan daman da yake 'yan kasuwa ne, yanzu nan za ga sun ɗaura wannan abu. Sannan kakka manta, ba fa samun wutan nan ake yi ba akai akai, wanda za ka ce tun da gari ya waye har wani garin ya sake wayewa ba a ɗauke mana wuta ba. Ina jin ba sashe na Najeriya da aka taɓa yin haka da dai muka taso har zuwa yanzu da daɗewa. Dama gara gara da kana iya cewa watakila wutar tana samuwa fiye da yanzu. To yanzu har ya kai ga wani ma wani lokaci sai a jera kwanaki, Malam Ɗahiru, babu ma wutar sassa. To amma ko da wuta ko babu ita, duk lokacin da za a kawo maka bil, za ka ga kuɗin da ake cajin ka na watan ne gaba ɗaya. Kuma 'yan Najeriya ba a taɓa ba su daman a ce masu ku yi fito ku yi magana akan wannan batu a san matakin da za a ɗauka ba. Ita wannan ma'aikatar ta Regulatory Commission mai kula da wannan rarraban wutan ba ta taɓa tsayawa al'ummar Najeriya ta ce to bari mu ɗauki mataki, domin ba kwanakin da ake ɗiba ba shi ake biyan kuɗin wutan ba. Na ɗaya dai babu wutan sosai, na biyu kuma ba a bada ta gaba ɗaya cikin watan. Sannan kuma mutane ba su da ma yawanci NEPA mitar da ke gidajen mutane tsaffi ne, wanda 'yan NEPAn da kansu ko kuma ma'aikatan kamfanonin nan masu bada wutan sun tabbatar da cewa mitocin nan ba su ma aiki yanzu, domin tsaffi ne. Saboda haka ba a yanke kuɗin cewa nawa ne kamar gidanka misali za ka biya a wata. Yanzu mitocin nan kawai ga nan ne kamar hoto a zaurukan mutane ko a jikin bangon gidajen mutane. Abin da ake amfani da shi kawai da ƙarshen wata sai a kawo maka bil a ce to an shato maka wannan watan ana ganin ka ci kaza, so ka biya kuɗin ko kuma a zo a yanke. Kuma in aka raba bil ɗin, shi wannan ma'aikata, ita wannan ma'aikata har yanzu ita ya kamata ta tabbatar da cewa an bi ƙa'idojin da aka faɗa. Amma da an kawo maka bil yau, ina mai tabbatar ma gobe za ga ma'aikatan wutan lantarkin nan suna kewaya unguwa unguwa suna yanke wa mutane wuta waɗanda ba su biya ba.
Amma akan dokar da ita wannan ma'aikata ta ba da, sai an yi wata ko 2 ko 3 ne, sannan za in baka biya kuɗin ba za a zo a ɗauki matakin yankewa. To kaga duk waɗannan ana saɓawa al'umma ne, kuma ana cin abin nan ɗinsu. To cikin abubuwan da suka kawo wannan abu akwai hauhawan farashi na abubuwa na Najeriya a yanzu haka. Waɗannan suna cikin dalilan da suka sa su 'yan NEPAn, ko kuma mun saba da kiransu NEPA, suke amfani da su, domin su matan da cikin ƙasa suke, to hauhawan farashin abubuwa ya shafe su, shi ya shafi ƙarin kuɗin nan a cewar su. Sannan kuma akwai kuɗin gas. Kasan da gas suke tada injinan su wanda za su amfani su tura mutane wuta. To gas tun shekara ta 2015 kuɗin gas na duniya baki ɗaya hau. Kuma tun daga lokacin, tun kafin nan ma Najeriya an fara maganan ya kamata a ƙara kuɗin wuta. To sai ga wata dama ta samu wadda za su iya amfani da ita, su ce to ya kamata tun daga kuɗin gas ya ƙaru, mu ma sai mun ƙara kuɗin wuta. To yana cikin abubuwan da suke amfani da shi na cewa shine dalili na sai sun ƙara kuɗin wuta. Sai kuma canjin kuɗi na naira da kuma dala. Yawanci kasa ana jingina naira ne da dala a ga hauhawan kuɗinmu, kuma a koyaushe ita dala ita ke sama, naira na ƙasa. To wannan ma yana cikin abubuwan da suke cikin dalilan da suka ba da na wannan abu. Sai kuma ƙarfin wutan da ake turawa su kamfanonin masu rarraban wutan. Muna da kamfanonin nan wanda kamar yadda nace ana kiransu disco, guda 11 ne yanzu haka a ƙasar nan, wanda kama a nan mu tamu daga Kaduna muke samun wutar. To su ma kamfanonin sun nuna cewa abin da ake tura musu bai isa wanda za su tura wa kwastomominsu. Sai kuma ƙarancin kuɗin da za a biya na kowane kilowatt wanda kamfanin na biya, sannan ita gwamnatin tarayya tana zuwa tana ƙara marawa domin a cimma isasshen wutar da ake buƙata. To wa'annan suna cikin wasu daga cikin dalilan da su masu wa'annan kamfanoni suka ba da. Irin wannan kamfanin ne a yanzu haka, kamar waɗanda ke kula da shiyar jihar Rivers, Bayelsa, Cross River da Akwa Ibom, su kuma nasu na Port Harcourt ne. To su suka ba da cewa waɗanda suke don sun rarraba mataki-mataki na masu amfani da wutar lantarki. Akwai wanda ake kira group A, wato na A kenan na farko, akwai B, akwai C har zuwa E, wato matakai daban, hawa-hawa daban-daban guda biyar kenan.
mataki
To waɗannan matakai kowa da irin wutar da za a iya bashi. To waɗanda ke mataki na farko su ne za su iya samun wutar lantarki awa 20 a rana. Kaga cikin rana suna awa 4 ne. To wai waɗannan su suka fi kowa samun wuta kenan a cikin ƙasar a yanzu. Ko su kaga ba su sami awa 24 ba na kwana ɗaya. Sannan akwai mataki na biyu, su ne za su samu awa 16. Sai mataki na uku za su samu awa 12. Sai mataki na huɗu awa 8, sai kuma mataki na ƙarshe su ne awa 4. To waɗanda suke mataki na biyun ƙarshe da na ƙarshe, su ƙila a hasashen da ake gani, ƙila wannan abu ba zai shafe su ba, domin daman can ba wata wutar suke sha ba sosai yawa. Amma kakka manta, ina son in ƙara koma da hankalinka akan amfani da mita. Idan babu mitan nan, baka ma sani ba cewa kai wace ma wuta kake samu. Ba ka iya gwada lokutan da kake shan wuta a rana, domin ko da an ce maka unguwarku, misali kamar yanzu nan cikin Gusau, Samaru, ana iya cewa suna samun awa 12 nan ko kuma awa 16. To amma a awa 16 nan baka iya cewa to awa 16 ya fara daga ƙarfe 7 na safiya ne zuwa ƙarfe kaza na yamma. Yanzu nan za a iya kawo maka wutan nan minti 30 sai a ɗauke ta. Kaga sai ka sake jan biron ka ka tsaida lokacin, sannan sai lokacin da aka maido wutan sai ka ce to bari mu ci gaba daga nan. Ina mai tabbatar maka baka samun awa nan 12 a rana. To wannan shine tafiyar da ake yi, irin tafiya hawainiya da ake yi na ba da wuta ga al'umma a Najeriya, amma kuma ana matsawa mutane cewa sai sun biya kuɗin wuta cikin wannan lokacin, a cikin wannan yanayin.
a
To a hakan ne yanzu ake son al'ummar Najeriya su biya naira 62 Akan kowane kilowatt ɗaya a lokaci na sa'a guda. To wannan shine matsalar da 'yan Najeriya suka shiga, shi yasa ka ji ana koken nan, kamar yadda wakilan wannan tasha suka je suka ɗauko suka kawo.
To madalla, Malam Abubakar. Malam Ibrahim, ka ji bayanin da Malam Abubakar ya mana, musamman dangane da Hasken wutar lantarki Eh, ban san ko akwai wani abu da za ka ƙara mana da shi ba.
hasken wutar lantarki. da za a ƙara muku. To, a bisa ga alhakikanin gaskiya, musamman la'akari da batutuwan da mutane suka faɗa a cikin neman ra'ayin da aka yi, ya nuna cewar mutane ba su gamsu ba kuma ba su ji daɗin wannan ƙarin wutar lantarki, kuɗin wutar lantarki da gwamnatin Najeriya ta ce ta yi ba. Wannan kuwa ya biyo bayan irin hali da matsatsin da 'yan Najeriya suke ciki na ƙangin talauci da rashi, da kuma halin da wannan hali na wato cutar coronavirus ta haddata, ta tauye mutane ba su fita ba, kuma da rashin tsaron da ke addaba al'umma, cewa ba su samu suka fita suka yi noma ba sosai da sosai ta yanda wato za su samu kuɗaɗen shigarsu da suka saba samu dawwamammu. Ma'ana, shekarun da aka wuto baya can mutane sun shiga cikin hali na tawaya, ba su je suka yi noma ba saboda rashin tsaro. Na biyu, sun fada cikin matsalar coronavirus. Duk waɗannan abubuwan sun tauye mutane, don haka ba su da wata hanya madogara ta samun kuɗi a 'yan shekarun da aka wuce. Wannan kuma ƙari da ita gwamnati ta yi ya zamo wani abin damuwa gare su, saboda babu wata hanyar da za a samu kuɗin da za a biya wannan ƙarin da aka yi. Saboda haka ni abin da zan ce a nan shine gwamnati ta yi sauri wurin wannan ƙari ɗin, saboda idan aka yi la'akari da halin da 'yan Najeriya suke ciki na rashin kuɗi, na rashin kwanciyar hankali da kuma rashin abinci, musamman ganin an rufe iyakokin Najeriya, wanda duk ya ƙara tauye abubuwa, to kamata ya yi kahin a yi wannan ƙari a yi ma mutane shela, wato a yi gargaɗi cewar daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za mu ƙara kuɗin wuta, mutane su sani, su san cewa za a yi wannan ƙari. Ba irin yadda aka yi ba sadadan kawai aka zo aka ƙara kuɗin wuta, wanda mutane kuma za su samu matsala, musamman masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Kuma wutan nan idan ka yi la'akari da ita, in ba 'yan kwana-kwanan nan ba, ba a samun wutar kamar yadda ya kamata. Don haka ya kamata a ce gwamnati kahin ta yi wannan ta yi nazari wani hali mutane suke ciki, sannan kuma a duba a gani shin ya yi daidai a ƙara wannan kuɗin wuta a daidai wannan lokaci da ake fama da matsala da tsananin talauci ko yaya. Sannan kuma ya kamata a ce an yi ta faɗakar da mutane, ba zubi guda ba a ce a yanke wannan kuɗin wutar lantarki. Amma idan muka yi la'akari da ainihin abin da ke faruwa a tattalin arziki na ƙasa da kuma ainihin kasuwar duniya wadda muke sayar da man fetur ɗinmu da kuma iskar gas ɗinmu, to gwamnati dole ne ta ɗauki wannan mataki na ƙara kuɗin wutar lantarki, saboda su ma masu samar da wutar lantarkin da rarraba ta suna ko kuma sun shiga cikin wani matsatsi na ko a ƙanikayi, musamman wannan ƙangi da aka shiga na cutar nan ta mashako ta coronavirus, ta sa farashin man fetur ya faɗi warwas a ƙasashen duniya, farashin iskar gas ta faɗi warwas a ƙasashen duniya. Saboda haka ta sa duk abubuwa, kowane ɓangare na tattalin arzikin Najeriya ya faɗi warwas ko kuma yana shan wahala fiye da yadda ake zato. Don haka dole ne a ɗauki matakan farfaɗowa da tattalin arzikin ta yadda za a ci gaba da samar da waɗannan abubuwa ɗin kamar yadda ya kamata. Domin idan ba a yi haka ba, to abin da zai faruwa shine nan gaba, wato za a kai lokacin da za a ce Mu samu wuta sau ɗaya a cikin sati guda. A cikin sati guda. To kaga wannan ba shi da daɗi. Amma duk da ba daɗi, ya kamata mutane su yi haƙuri, su yi ma gwamnati uzuri bisa ga wannan hali da take ciki na yanayin tattalin arzikin ƙasa ya shiga cikin mawuyacin hali, wanda shine dalilin da ya sa ta ɗauki wannan mataki. Amma ita gwamnati ya kamata a ce kamin ta ɗauki wannan mataki ta yi ma mutane bayani: tattalin arzikinmu ya shiga matsatsi, wurin da muke ba da hasken wutar lantarki akwai matsala, don haka muna son mu ƙara kuɗin wutar lantarki daga lokaci kaza, sai mutane su shirya.
To wai Malam Ibrahim, ya ma kake kallon yadda ita gwamnati take yawan ƙare-ƙaren kuɗaɗen da suka shafi waɗannan muhimman abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye? Alal misali, muna magana wutar lantarki da ma wutar man fetur. Mutane suna kallon cewa ya kamata a ce idan gwamnati ko a ce ƙasa ta shiga cikin wani hali, akwai wani ɓangare da ya kamata gwamnati ta mai da hankali wajen samar da abubuwan da za a tafiyar da ƙasa, ba wai abubuwan da suke sun shahi rayuwar al'umma ba, a ce kullum su ne ake ta faɗin an ƙara, an ƙara, an ƙara, kuma ƙarin nan ba a ganin wani alfanu da yake kawowa. Alal misali, idan muka ɗauki wutar lantarki, tun tana hannun gwamnati har aka maida ta ga 'yan kasuwa, ba a samu canji ba, kuma gashi kullum ma a 'yan kasuwa ɗin sai ta ƙara lalacewa take yi. Ya kai kake ganin watakila yadda mutane suke kallon gwamnati ɗin, kullum sai abin da ya shafi rayuwarsu ake ta ƙara matsatsa ma?
To, idan aka dubi yanayin tattalin arzikin Najeriya ga baki ɗayan shi, ya dogara kacokam kan man fetur. Shi wannan man fetur shi ne ake amfani da shi wajen giggina sauran sassa na tattalin arzikin Najeriya. Mu ɗauka alal misali, tun a shekara ta 1956 ne aka gano man fetur a Najeriya. Kuma tun a wannan lokaci Turawan mulkin mallaka ne suke gudanar da al'amuran Najeriya tun kamin ta samu 'yancin kanta. Saboda haka a wannan lokacin ba mu san yadda shi Bature yake gudanar da wato man fetur ɗin ba. Amma lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta, alal misali Janar Gowon ya hau kujerar mulkin Najeriya, a wannan lokacin ai kaga farashin man fetur ɗin abin da muke da shi kwabo 6 ne ake sai da litan mai a wannan lokacin. Aka yi ta tafiya a haka har lokacin da Murtala ya hau karagar mulki. Ma'ana wato shi Janar Gowon bai ƙara kuɗin man fetur ba, saboda a wannan lokacin tattalin arzikinmu yana da kyawu, al'ummanmu ba ta kai yawan da muke da ita ba a wannan lokaci. Sannan kuma yanda ma ake gudanar da ko kuma sarrafar da shi man fetur ɗin, ana sarrafar da shi bisa ga hanya kyakkyawa, saboda a wannan lokacin akwai haɗin gwiwa tsakanin Turawa da kuma 'yan Najeriya. To amma abun mamaki kuma abun takaici, tun lokacin da al'amarin ya koma hannun 'yan Najeriya kacokam ɗin shi, to sai aka dinga samun matsala. Alal misali, kamar shi Janar Murtala Muhammad ya ƙara farashin man fetur daga kwabo 6 da yake a lokacin Gowon ya zuwa kwabo 8.45, wato a shekara ta wato 1976, lokacin da shi Murtala yake da abin nan. To sai kuma shi kuma a wannan lokacin an yi ta tafiyar da harkar farashin man fetur ɗin a wannan ba a samu ƙari ba, amma saboda waɗansu sauye-sauye a kasuwar duniya, musamman ta ɓangaren man fetur, wanda shi ne na ce maka tattalin arzikin Najeriya ya dogara kacokam, dole sai da aka samu wato ƙarin farashin man fetur ɗin, inda aka sai da lita lokacin Obasanjo, shi ya ƙara lita daga kwabo 8.
Obasanjo soja kenan.
Obasanjo duk lokacin soja.
Wato 1978.
Da 78 ya yi wannan ƙari. Ya kai shi daga kwabo 9 zuwa kwabo 15.3. To haka dai aka yi ta samun ƙare-ƙaren farashin man fetur ɗin.
Har ya zuwa wannan lokaci inda shi, ko kuma in ce lokacin Janar Babangida, a lokacin ne aka fi ta samun canje-canjen farashin man fetur, ya yi ƙasa ya sama. Duk wannan ƙarin farashin man fetur da ake samu, ana samun shi ne a sabili da irin canjin yanayin kasuwa ta gurɓataccen man fetur ɗin da muke fitawa da shi ƙasashen waje. Saboda haka, waɗannan matsaloli da ake samu na ƙarin farashin mai ko kuma ƙarin farashin kuɗin wutar lantarki ya dogara ne ga matsalolin da ake samu daga kasuwar man fetur ta ƙasashen duniya ko kuma kasuwar gas. Idan kasuwar ta yi kyawu, sai farashin ya dawo ƙasa. Idan kasuwar ta ɓaci, sai farashin ya yi sama.
To madalla, Malam Ibrahim, kafin mu ci gaba, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Standard Voice, tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ibrahim Wakkala Muhammad Liman, Sarkin Malaman Gusau, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Ina mai alfahari da ganin mun samu ƙarin gidan talabishin a jihar Zamfara mai suna Standard Voice Television, wanda wasu 'yan kishin jiha suka asasa shi. A wannan gidan talabijin na kallaci shiraruwansu kuma na ga ban sha'awa. Ina kira ga duk kowa wanda ke iya kallo ya riƙa kallon Standard Voice Television. Da fata Allah Subhanahu wa Ta'ala shi karfafi wannan gidan talabijin na Standard Voice Television.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako, kamar yadda na faɗi, domin tattaunawa da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta ga muhimman batutuwan da ke tasowa a cikin ƙasa da ma ƙetare. Kada dai a sha'afa, muna tattaunawa ne dangane da ƙarin kuɗin man fetur da kuma wutar lantarki. Malam Abubakar ya yi mana bayani dangane da abubuwan da suka shafi wutar lantarki. Malam Ibrahim, ka ɗauko bayani dangane da abin da ya shafi man fetur. Mun tafi kuma hutun takaitaccen rabin lokaci. Ga mu kuma mun dawo. Amma dai zan so ka buɗa mana bayani musamman dangane da wai menene matsalar da ke sa ko yaushe sai ana ta samun yawan cewa an samu ƙarin kuɗin, musamman waɗanga muhimman abubuwan, musamman shi dai kan shi man fetur a Najeriya. Me yake haddasa wannan?
Zan ci gaba da bayanin da na soma na irin canjin da aka samu na farashin man fetur, wanda muka ce tun lokacin Turawan mulkin mallaka har aka kawo ga lokacin shi Janar Gowon da kuma Murtala Muhammad. To za mu taho lokacin da shi Obasanjo ya yi, ya ƙara farashin man fetur ɗin zuwa kwabo 15.3, har lokacin da shugaban ƙasa Shehu Usman Aliyu Shagari ya ɗauki Najeriya, inda ya mai da man fetur ɗin daga kwabo 15 zuwa kwabo 20. Sai kuma lokacin Babangida, wanda kamar yadda na ce ɗazu, shi ne aka samu canje-canjen farashin man fetur da yawa. Alal misali, a shekara ta 1900 da wato 86 ya mayar da shi zuwa kwabo 39.5, wato daga kwabo 20 da shi Shehu Shagari ya bashi. Sai kuma a shekara ta 1988, inda kuma shi Babangidan ya ƙara yin farashin man fetur ɗin, ya mai sai daga kwabo 39.5 zuwa kwabo 42. Sai kuma shekara ta 1989, inda ya mai da shi daga kwabo 42 zuwa kwabo 60. Haka dai aka ci gaba da ƙari, ya yi sama ya yi ƙasa. Idan za ka iya tunawa, a lokacin shi Babangida an samu wato yaƙe-yaƙe a ƙasashen duniya, wanda ya sa farashin man fetur a kasuwar duniya ya samu canje-canje. An samu kuɗi a lokacin da aka yi yaƙin Gulf, wanda ya sa Najeriya ta samu kasuwa mai kyau a lokacin, wanda shi a dalilin da ya sa Babangida shi kuma ya saukar da farashin man fetur a lokacin. Sannan aka yi ta tahowa dai haka, su Sani Abacha suwa, har abun ya kai naira 5 a lokacin Sani Abacha. To haka dai aka yi ta zuwa har lokacin Umaru Musa Yar'adua, wanda lokacin yana naira 65, ya bashi a haka, shi bai canza ba. Sai lokacin Jonathan aka ƙara ma farashin, aka ƙara ma lita ɗin kuɗi, ya koma 75.
ya koma
Haka aka yi ta tahowa lokacin da aka samu wannan karo na shugaba Buhari, ya yi masa ƙari, ya kuma rage, ya kuma ƙara, kuma yanzu ya ƙara. To duk waɗannan ƙare-ƙare da ake samu, masu kallonmu, ana samun su ne a sabili da waɗansu dalilai. Na farko dai, kamar yadda muka ce, tattalin arzikinmu ga baki ɗayansa kacokan ya dogara ga kasuwar gurɓataccen man fetur ta duniya. Idan kasuwar ta yi sama, to sai abubuwa su yi kyawu, tattalin arzikin Najeriya ya warware, sannan gwamnati ta ji cewar sai ta yi ma 'yan ƙasa sauƙi na farashin man fetur. Amma idan kasuwar man fetur ta duniya ta faɗi warwas, ta yadda gwamnatin Najeriya ita kuma za ta samu matsala wajen sauran sassan tattalin arzikinta, to dole ne ta yi ƙarin farashin man fetur domin ta samu ta iya cimma ko kuma samun kuɗin da za ta haƙo man fetur ɗin ta kuma tace shi ta yadda 'yan Najeriya za su yi amfani da shi. Kar ka manta, muna kai man fetur har ƙasashen waje ana tacike mana shi mu dawo da shi a Najeriya. Duk waɗannan matsalolin matsaloli ne da dole ne wani lokaci gwamnatin Najeriya ta ɗauki irin wannan mataki. Amma manyan matsalolin a wannan bayani na raba su gida biyar. Na farko, akwai kasuwar man fetur ta duniya, wadda ita ce muka dogara a kanta. Sai na biyu, cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa, kamar yadda muka sani, kamar yadda duk ƙasashen duniya suka sani, ya yi muna katutu a zukata. Bisa ga wannan dalili yasa duk wata hanya da aka biyo da ita ta bunƙasa tattalin arzikin Najeriya sai an rusa ta. Saboda kawai waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda watakila shafaffu ne da mai za su more, za su samu kuɗi, su tara kuɗi. Wannan shi ne ummul aba'isan da ya sa duk waɗansu matsaloli sai su dinga shigowa a cikin tattalin arzikin Najeriya. Na uku, irin yadda ake tace man fetur ɗin. Kar ka manta, an yi lokacin da muke da matatun man fetur guda shida a Najeriya, wanda ta nan ne muke tace man fetur ɗinmu mu sayar da shi ga masu amfani da shi a cikin 'yan Najeriya. Amma aka waye gari duk aka lalatar da matatun man fetur ɗin nan, ta zamanto sai an ɗauki manmu an kai shi ƙasashen waje, an tato mana shi, an dawo mana da shi, sannan mu ɗauke shi mu kai shi dafo-dafo inda za a sayar da man fetur ɗin nan. Duk waɗannan abubuwa a cikin aljihun gwamnati suke tafiya. To wannan lokaci Najeriya ta shiga wani yanayi na tattalin arziki mawuyaci. Alal misali, wannan cuta ta COVID-19 ta sa kasuwar man fetur ta duniya ta faɗi warwas, ta sa ba a ma fita a yo tatan man fetur ɗin saboda an hana zirga-zirga da tafiye-tafiye. Sannan ta sa kuma duk wata hanya da ake samun kuɗin shiga a Najeriya ta yi ƙasa, saboda a wannan lokacin ba a yin komai. Don haka wannan ya sa dole gwamnatin Najeriya ko kuma kamfanin mai na NNPC ya ɗauki wannan mataki na ƙara farashin man fetur. Sannan kuma kar ka manta, al'ummarmu ita ma tana ƙara yin yawa. Da muna maganan al'ummarmu, wato mu miliyan 80 da wani abu ne, yau al'ummar Najeriya mun kai miliyan 200.
Kamar yadda ake kisasi.
To, Kaga Kila ma an wuce haka.
Kila ma an wuce haka.
To kaga waɗannan akwai maganar samar masu da asibitoci, akwai maganar samar da makarantu, akwai maganar samar da ruwan sha, akwai maganar samar da tituna, akwai maganar samar da wutar lantarki.
Duk waɗannan dole gwamnati ta nemo kuɗin da za ta yi waɗannan abubuwa. Saboda haka ƙarin man fetur ko ƙarin wutar lantarki ya zamo wajibi, ya zamo dole ga gwamnatin Najeriya, domin idan ba a yi haka ɗin ba za ta iya rushewa. Kuma wannan ƙarin farashin mai da aka yi a Najeriya, ina son mu 'yan Najeriya mu san cewar har yanzu mu ne muke da mai mafi arha a Najeriya, a duniya. Alal misali, idan ka shiga ƙasar Saudiya, man fetur ɗinsu ya fi namu tsada. Idan ka tafi Amerika, man fetur ɗinsu ya fi namu tsada. Idan ka tafi Ingila, man fetur ɗinsu ya fi namu tsada. Amma babban matsalar da kawai nake gani ta gwamnatin Najeriya shine ta kasa yin tsaye wajen hana cin hanci da rashawa da lalata dukiyar al'umma. Sannan na biyu, ta kasa hukunta mutanen da ake kamawa da wannan almundahana. Ta bari kawai idan aka samu matsala sai ta kasance ta dawo gurin talaka, shi ne ke shan wahala. Sannan babbar kuma matsalar da nake gani ga gwamnati shine idan gwamnati za ta ɗauki wani mataki, maimakon da ta sanar da al'umma a cikin lokaci, ta ba su lokaci su shirya ma wannan canji da za ta kawo, sai a canjin ya zo gagab ba tare da mutane sun shirya Kamar yadda na yi magana wutar lantarki.
ba. Kamar yadda kai magana na wutar lantarki.
Sannan kuma wani abu shine gwamnatin Najeriya ya kamata ta san cewar akwai matsalolin da 'yan Najeriya suka shiga kamin ta kawo wannan ƙarin farashin man fetur a daidai wannan lokaci. COVID-19, matsalar tsaro, kamar da yadda na faɗi a jawabin da na yi na harkar wutar lantarki. Sannan wata babban matsala kuma da nake so in jawo hankalinmu a kai shine tattalin arzikin Najeriya yana fuskantar wani matsin lamba, musamman wajen rashin biyan kuɗin haraji da kamfunan da suke Najeriya ba sa yi. Kusan kashi 80 daga cikin 100 na kamfunan Najeriya masu samun riba ba sa biyan kuɗin haraji ga gwamnatin Najeriya. Wasunsu kuma ko sun biya kuɗaɗen, za ka ga cewa kuɗaɗen za su je aljihun ma'aikatan gwamnati.
Kamar dai yadda ka yi bayani.
Kamar yadda na yi bayani.
Dalilan wanda shine cin hanci da rashawa.
Cin hanci.
Bari mu je wurin Malam Abubakar, inda sauran lokaci za mu dawo gare ka, Malam Ibrahim.
To.
Malam Abubakar, muna magana ne game da abin da yake sa gwamnati ko yaushe, musamman a Najeriya, sai dai magana ƙara ma kuɗin wutar lantarki, harkar man fetur a Najeriya, duk da yake ba Najeriya ba ce kaɗai ƙasar da take da ƙarfin arzikin da ya shafi man fetur. Me yasa sauran ƙasashen duniya ba za ka ji suna yawan ƙara ma musamman man fetur kuɗi ba, amma ita Najeriya koyaushe ta mai da hankalinta a can ɓangaren?
To, Malam Ɗahiru, kaga cikin waɗannan abubuwa guda, dalilai da Malam Ibrahim ya ja guda babu wanda ya ɗauke ko kuma zai ɗauke hankalin al'umma kamar maganar cin hanci da rashawa.
biyar haka,
Duk inda za ka je ka kewaya ka dawo, cin hanci da rashawan nan shine. Wato ƙasashen da suka ci gaba ko kuma sauran ƙasashen da suke da man fetur, kamar yanzu America misali, ba ta da man sam-sam, amma man da America take da shi ajiye, wato wanda ake kira reserve, ya fi wanda Najeriya take da shi ajiye. Abin da ya sa shine gwamnatocinsu suna kiyayewa, al'umma suna bin doka, ana yin dukkan waɗannan abubuwa da shi Malam Ibrahim ya ce ba a yi.
Kuma cin hanci da rashawa bai musu katutu ba.
Ko da suna cin hanci da rashawan, kowa yana tsoron a kama shi a wannan wuri. Sannan ita gwamnati ta tsaya tana adalci gwargwadon hali. Mutane suna bin ta da dokoki da abubuwan da aka tsara na rayuwa gwargwadon hali. To ma damar za a ci gaba da yin haka, Malam Ɗahiru, ba za a taɓa samun wahala na rayuwa ko kuma ƙunci ba. Sannan su kamar yanzu in ka duba, kamar yadda aka nuna mana bayanai da al'umma suka yi, wanda ma'aikatan Standard Voice suka je suka yi, za ka ga cewa duk cikin abubuwan da suka ɗauko, masu gidajen mai ba a nuna su ba. Ka san dalili? Domin su ma cin hancin ya shafe su. Ba za su shigo su yi mana bayani ba, Na tabbata ma'aikatan wannan gidan talabijin ɗin sun je wurinsu su yi magana, sun ƙi su yi.
Musamman ma suna da tambayar da ya kamata su ansa.
Yawwa.
Ta cewa shin ko da wannan ƙarin ya isko su, ko kuma ya suka yi da shi?
ai suna da mai ajiye, To ina mai tabbatar ma, Malam Ɗahiru, dama inda nake son in je kenan. Wannan man da ke ajiye, kuɗin shi yanzu zai hau kan naira 151 a kan kowane lita. Abin da yasa za su yi, su yanzu ci gaba suka samu. Shi ɗan Najeriya koyaushe irin halin mu kenan, mu haye kan mutane domin a ce na fi ka.
Handama da babakere.
Kawai. To duk cikin cin hanci da rashawa ne. Shi yasa nace maka duk inda ka kewaya za ga dai cin hancin nan da rashawa shine abin da yasa sauran ƙasashen zaka ga ba su wahala kenan. Banda wannan tarin man da na yi da na bada misali da America, sun fi mu yawa. Yawan al'umman mutanen America sun fi 'yan Najeriya, duk da kana jin muna cewa yanzu muna miliyan 200. America sun wuce mu fiye da haka. Amma duk da haka baka zuwa kai, akwai waɗanda 'yan American da yanzu in baka da aiki a kowane wata akwai allowance da za a baka. A Najeriya yanzu babu wannan. Kakka manta da a makaranta yadda ake yi, kamar da yake makarantu da ba je ka dawo ba ne. Akwai abinci wanda gwamnati take ba da kyauta. Har muka gama university, Malam Ɗahiru, abinci, kwanan abinci da zaka je a baka, kamar misali na abincin karyawa na tara kenan, za a baka kwai da doya da komi da komi a kobo 50. Har muka gama university, abinci plate ɗaya da za a baka na abinci, har sai da muka yi zanga-zanga, naira 1 aka kai shi. To amma yanzu haka gwamnatin nan ba ta iya ma kula da yara na je ka dawo. Sai a wannan COVID ɗin ne aka ce an ɗan taimaka wa wasu yara daga gida ana ba su ɗan abinci, ko shi wancan akwai rikici da ya tattara a kai. To wa'annan abubuwa duk su ne suke damun mu a wannan ƙasa. Shi yasa da an yi ƙarin dole mutane su yi kuka, don daman cikin matsin ake.
To madalla Malam Abubakar, masu kallon mu, da yake lokaci na ya so ya muna halin nasa, kafin mu tafi bari in ba Malam Ibrahim minti 1, na ga yana ta motsi da baki.
yana
Gaskiya ina so in ce kamar yadda shi Malam Abubakar ya bada misali da ƙasashen Turai da Amurka da suke ciyar da marasa aikin yi da marasa galihu.
Da ma ɗaukan nauyin ba su
Yawa, Najeriya ta so ta yi koyi da wannan. Idan ka dubi shirinta na N-Power,
wato na taimakawa
yawa, da kuma shirinta na school feeding, ciyar da 'yan makaranta, duk tsari ne irin na ƙasashen Turai da Amurka ɗin da Najeriya ta ɗauko. Amma matsalar ita ce cin hanci da rashawa ya hana wannan abin ya tafi daidai, saboda akwai son zuciya wajen gudanar da shi, akwai sata wajen gudanar da shi. Do wannan zargi ne mutane suke yi, amma bisa ga bayanan da muke samu daga jama'a, suna zargin ana yin zamba, ana karkatar da kuɗin. Waɗanda ake ba su aiwatar da shirin ba sa aiwatar da shi kamar yadda ya kamata. Wannan shi yasa kaga ana ta ƙorafe-ƙorafe, shi yasa kaga ana zargin cewar waɗansu manya sun ɗauki wuraren ko kuma sun ba da mutanen da ake ciyarwa ɗin.
Sosai.
Saboda haka muddin ba gwamnatin Najeriya ta yi tsaye akan wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ba, sannan kuma ta zo ta tabbatar da cewar an tarbiyyantar da al'ummar Najeriya, to fa za mu ci gaba da zama cikin wannan tsabar tsananin matsi da muke fuskanta ta kowane fanni a Najeriya.
To Allah ya sawwaka. Masu kallon mu dai, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda idan mun samu dama za mu ƙara gayyato masana domin su ƙara feɗe mana biri har ga wutsiya, musamman akan wa'annan muhimman abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma na wutar lantarki da kuma man fetur, da ma dalilan da ya sa ita gwamnati take yawan ƙarin kuɗaɗe akan wa'annan muhimman abubuwan. A madadin baƙin nawa, musamman shugaban wannan tashar gidan talabijin Malam Ibrahim Dosara, da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara Malam Abubakar, da sauran abokan aiki na waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, musamman wakilanmu da suka zagaya lungu da saƙo domin ɗauko mana rahotanni ko kuma ra'ayoyin 'yan ƙasa game da waɗannan muhimman batutuwa, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.